Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga, na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Wani murmushi mai ƙayatarwa ya yi mata sannan ya zauna kusa da ita. Adifatullah kasake tai tana kallon sa domin abun ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Bata taɓa tsammanin Malam Aslam ba ne ba. Kafe shi tai da idanunta tana faman yin tunani. Hure mata idanuwa ya ce, ko baki yi farin ciki da ganina ba ne? Na ga kin ƙosa ki gani, shi yasa na bayyana miki kaina lokacin da na yi miki alƙawari. Sadda kanta ƙasa tai tana faman yin murmushi, gaishe da shi tai a kunyace. Ya ce, ba zan amsa ba. Adifatullah ta ce, ta rasa me za ta ce masa. Cikin sanyin murya ta ce, "Thank you." Aslam ya ce, "For what?" Adifatullah ta ce, "Everything." Kallon shi ta yi da kyau, gabanta na faɗuwa, ba ta taɓa tsayawa da shi ba tunda take. Domin kuwa ko da ta tsaya ba ta minti 5 take barin wajen. Aslam ɗaga mata gira ya ce, wannan kallon fa? Shiru Adifatullah ta yi, kanta na ƙasa, hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Muryarta na rawa ta ce, babu komai. Tuni hankalin Aslam ya tashi ganin yanayin Adifatullah, ya ce, please, me ke damunki? Ba na so, don Allah. Kar ki kuka, ki nutsu ki min bayani. Adifatullah kuka ne ya suɓuce mata, ta girgiza mishi kanta alamun babu komai. Hankalin Aslam ba ƙaramin tashi ya yi ba. Ya ce, ni ne Adifatullah? Adifatullah shiru tai tana ƙoƙarin saita kanta, da ƙyar ta samu ta tsaida kukanta. Share hawayenta ta yi kanta a ƙasa, ta kasa ɗagowa, tunani ta fara. Ta yaya za ta iya auren Aslam? Alhalin mahaifinsa shahararren mai kuɗi ne a Najeriya. Ta yi matuƙar mamakin ganin yana lecturing a Ghana, domin kuwa mahaifinsa ya tara masa dukiyar da har ya mutu ba zai iya cinye ta ba. Tana tsoron 'ya'yan masu kuɗi, haka kawai kana zaman zamanka a wulaƙanta maka iyaye da kai kanka. Har ga Allah ina ƙaunar Aslam, amma ba zan iya aurensa ba domin ya yi min nisa. Na san mahaifansa ma ba za su yarda ya auri 'yar matsiyata ba. Aslam ne ya kamo hannunta ya ce, me ke damunki? Cikin zafin nama Adifatullah ta fiske hannunta tana ƙoƙarin tashi. Kau da kanta ta yi don ba ta son ƙara ganinsa. Cikin sanyin murya ta ce, na gode ƙwarai da kulawarka a gare ni, sai dai ka sani ba zan iya auren ka ba. Hasali ma ni ba na son ka, kai min afuwa idan na ɓata maka rai. Aslam jin maganar ta yi tamkar saukar aradu. Ganin Adifatullah tana ƙoƙarin barin wajen ya yi saurin shan gabanta. Idanunsa sun sauya kala ya ce, ƙarya kike, kina so na wallahi. Me na miki? Me na miki kike so ki hukunta ni da ƙaunarki? Zuciyarsa ba ƙaramin tafarfasa take ba. Adifatullah kawar da kanta gefe ta yi, murmushi shimfiɗe a fuskarta ta ce, abin da ke zuciyata direct na sanar maka Aslam. Ka yi haƙuri ka rabu da ni don girman Allah. Haɗa hannayenta ta yi tana roƙonsa. Idanun Aslam sauya kala suka fara yi. Matso gab da Adifatullah ya yi suna jin numfashin junansu ya ce, na ji ba kya sona kuma ba kya ƙaunata kamar yadda kika ce. Sai dai ina so ki buɗe idanunki ki kalle ni ido da ido ki faɗa min cewar ba kya so na. Murmushi mai ciwo Adifatullah ta yi ta ce, ka matsa na wuce. Aslam kanshi ne ya ji yana mishi wani irin ciwo ba ƙarami ba. Dafe kanshi yana ƙoƙarin riƙo hannun Adifatullah. Yana so ta zo su zauna su yi magana. Sauri ta yi ta matsar da hannunta tana so ya ba ta hanya ta wuce. Idanunsa ba ƙaramin sauya kala suka yi ba. Cikin wata irin murya wacce Adifatullah ba ta san shi da ita ba, hannunsa riƙe da kanshi ya ce, shi kenan ki je, za mu yi magana ko zuwa gobe ne, yanzu dare ya yi. Ƙoƙarin zama kawai yake yi a kan kujerar don kar ya faɗi. Adifatullah ganin ya kauce mata ta kama hanya za ta tafi, ta gefen idonta ta hango kamar zai faɗi. Ta waiga a tsorace. Ganin yana daddafa abu yana son ya zauna, ta yi saurin ƙarasawa wajen ta taimaka masa ya zauna. Godiya ya mata ya ce, za ki iya tafiya, gobe za mu yi magana. Adifatullah tsayawa ta yi a kanshi ta kasa tafiya, shi kuma Aslam sai faman juya kanshi yake. Don ko kaɗan baya son tension a rayuwarsa. Adifatullah kasa tafiya ta yi, ta samu waje gefe da shi ta zauna.
Aslam yana ganin ta zauna ya matsa kusa da ita, ya sa kanshi a cinyarta yana faman jujjuya kanshi. Adifatullah tsayawa ta yi tana kallon sa domin kuwa kanshi ba ƙaramin zafi ya yi ba. Humaira bikinsu suke yi hankalinta kwance domin kuwa Ramadan ba ƙaramin fitar mata daga rai ya yi ba tunda ta gano manemin mata ne. Shirye-shiryen zuwa dinner suke, amma Humaira hankalinta ba ƙaramin tashi ba domin kuwa kwananta 2 babu sex, gashi ta rasa yadda za ta yi. Kiran wayar Bash ta yi, ta sa'a tana kunne, tambayarsa ta yi yana ina. Nan take ya shaida mata inda yake. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauki jaka sai inda Bash yake. Tana zuwa kamar wata mayunwaciyar zaki haka ta zamar masa. Bash kuwa ba tare da ɓata lokaci ba ya biye mata. Sai da ta tabbatar ta gamsu matsar da Bash gefe ta tashi ta je ta yi wankan tsarki ta shirya tsaf. Bash kallon ta ya ce, "Sai yaushe?" Humaira ta ce, "Za ka ji ni very soon." Handbag ɗinta ta ɗauka ta nufi hanyar fita, tana shiga a daidaita sahu Ramadan yana zuwa wajen. Jikinsa ne ya bashi kamar Humaira ce ta shiga motar. Sai ya kawar da tunaninsa akan me zai kawo ta wajen nan. Horn ya yi aka buɗe masa gate, direct ɗakin Bash Ramadan ya nufa. Bash yana kallon sa da mamaki ya ce, "Yau kai ne ka zo wajena, Ramadan?" Ramadan damuwa falransa bai tanka mishi ba, ya samu waje ya zauna. Yana kallon gadon Bash ya ce, "'Yar wa ka ci kuma yanzu da daddaren nan?" Bash murmushi ya ce, "Ina zaune ta kawo min kanta, matar aure ce, wataƙil mijinta baya gari ne. Shi ne sha'awarta ta motsa ta zo na sosa mata gun." Tsaki Ramadan ya ce, "Bash, gwangwani ba ta yi ba wallahi. Dubuna ta cika wajen matata." Zaro idanu Bash ya ce, "Garin yaya?" Murmushin takaici Ramadan ya ce, "Wallahi gadar zare ta mun, ni kuma na afka ciki." Ramadan ya kace komai ya faɗa masa abin da ya faru tsakaninsa da Humaira. Bash shiru yayi yana nazari, can kuma ya tuntsire da dariya ya ce, "Gaskiya baka da wayo wallahi. Kai garin yaya? Yanzu ina matar taka ɗin?" Ramadan ya ce, "Tun a ranar da abin ya faru ta tafi gidansa har yanzu bata ƙara waiwayata ba. Kuma wallahi Bash yanzu haka a matse nake don kwana 2 bana komai saboda tashin hankalin da nake ciki." Bash ya ce, "Ka yi missing, da ɗazu ka zo da ka samu. Don ina da tabbacin bata ƙoshi ba ta tafi, da ka ga kai ma da ka ɗana domin gwana ce wajen sarrafa namiji." Ramadan ya ce, "Allah na wajena." Dariya Bash ya ce, "Kana wasa wallahi, amma ka bari wata rana zan gayyato maka ita." Murmushi shimfiɗe a fuskarsa ya ce, "Shi yasa nake ji da kai." Hirar duniya suka yi ta yi abinsu hankali kwance. Taƙaitaccen labarin Aslam. Aslam haifaffen ɗan garin Kano ne, mahaifinsa tsohon gwamna ɗin Kano ne. Mahaifiyarsa Hajiya Hauwa Abubakar 'yar asalin haifaffiyar Kaduna ce. Ita kaɗai ce wajen mai gidanta, Alhaji Ibrahim Maidala. Ya yi shura wajen kuɗi da kuma harkar siyasa. ‘Ya'yansu uku, biyu mata sai babban ɗansu Aslam. Suna matuƙar ƙaunar Aslam yadda mai sauraro baya tsammani. Aslam ya haɗu da Adifatullah ne tun ran da mahaifan Taufik suka kore su. Lokacin ya zo zai wuce idanunsa suka sauka a kan Adifatullah. Tuni ƙaunarta ta yi tasiri a zuciyarsa. A lokacin ya tambayi gate man ɗin gidansu Taufik ya faɗa masa takaitaccen labarinsu. Ba tare da ya yi ƙasa a gwiwa ba ya yi kiran gaggawa aka mallaka musu gida. Shi ya yi wa Adifatullah hanyar University ɗin Ghana domin kuwa ya ji labarin Adifatullah burinta a rayuwa shi ne ta yi karatu. Kasancewar Aslam ɗan babban mutum ne, Adifatullah ta sami shaidar zama ɗaliba ta jami'ar da ke ƙasar Ghana. Ta haka ne Aslam ya buƙaci mahaifinsa da a nema masa lecturing a can. Mahaifinsa bai yarda ba, har sai da Aslam ya tabbatar musu da ƙudurinsa a can. Hakan ya sa suka bar shi tare da fatan alkhairi. Mahaifiyarsa ko kaɗan ba ta so ya auri 'yar talakawa, don duk a tunaninta Adifatullah 'yar babban wani ce. Wannan shi ne taƙaitaccen labarin Aslam. Janan tun da ta shiga gida ta faɗa ɗaki ta yi ta faman yin kuka, da na sani ne fal cikin zuciyarta, haɗe da tsoron rayuwa. Share hawayen da ta yi tana kallon irin tsadaddiyar wayar da Tahir ya siya mata. Shiru ta yi tana tuna rayuwarsu ta baya. Tabbas ta san ta aikata babban kuskure a rayuwarta. Shiru ta yi tana faman sauke ajiyar zuciya, ta san yanzu Tahir ya yi mata nisa. Da ta yi haƙuri a gidan shi da duk haka bata faru ba. Ga shi nan lokaci ƙanƙani ya zama wani abu a rayuwa. Ɗan hakin da ka raina kenan. Kwanciya ta yi a kan 'yar katifar da tana faman sauke ajiyar zuciya don ta tabbata Tahir ko giyar wake ya sha ba zai taɓa mai da ita gidan shi ba. Tunani take duk wacce ta auri Tahir ta gama morewa a rayuwarta saboda Tahir Mijin Novel ne, ya iya soyayya, ga haƙuri, ga yi ma mace duk abin da take buƙata, in har bai fi ƙarfinsa ba. Lumshe idanuwa ta yi zuciyarta cike da ɗaci. Kishiwar abin kamar wasa ciwo yana ta faman cin jikinsa. Baya zuwa ko'ina. Ta haka ne ya ɗauki excuse wajen aikinsa kullum jiya yau ya rame ya lalace kamar ba Kishiwar ɗan gayu ba. Kyakkyawan matashi. Ya yi wani haske, fuskarsa duk ta ɗashe, kullum cikin kiran Khadija yake. Amma ko kaɗan ba ta sauraron sa, daga ƙarshe lambarsa a blacklist ta saka ta ci gaba da rayuwarta. Hankalinta kwance. Abu ɗaya kawai take jira, takardar sakinta, domin kuwa ta ɗaura aniyar rabuwa da Kishiwar, rabuwa ta har abada. Adifatullah ce ta yi shiru tana kwance tana faman tunanin Aslam a cikin zuciyarta. Wani irin ciwon kai ne wannan haka yake fama da shi? Ta tambayi zuciyarta. Shiru ta yi ba amsa, taɓe baki ta yi alamun bata damu ba. Ringing ɗin wayarta ta fara yi, ta yi maza ta ɗauka. Ganin ba suna ta tsaya ta yi kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗauka. Tana ɗaukar wayar muryar Aslam ce ta doki dodon kunnenta. Shiru ta yi ba amsa, ta kasa ce mishi komai. Ganin yadda gabanta ke faɗuwa in har suka kasance tare. Ƙara yi mata sallama ya yi. Ajiyar zuciya Adifatullah ta yi ta ce, ya jikin naka? Da sauƙi kawai ya ce mata. Ya ce, kar ki manta da alƙawarinmu, nan da sati ɗaya kika yi min alƙawarin faɗa min abin da zuciyarki ta yanke na shawara. Lumshe idanuwa ta yi ta ce, kar ka damu, ina sane da haka. Shiru ne ya biyo baya. Cikin wata irin murya Aslam ya ce, I love you. Har cikin ranta sai da ta ji maganar, mhm kawai ta ce. Ta fara ƙoƙarin katse kiran. Muryar Aslam ta ji yana faɗin, wait please, baki bani amsa ta ba. Cike da ƙosawa da maganarsa ta ce, amsar me kuma? Murmushi Aslam ya ce, shikenan, sai an jima. Adifatullah ta ce, Aslam, a gaskiya ina tunanin gwanda ka haƙura da ni saboda ni ba zan iya auren ka ba. Aslam shiru yayi ya kasa cewa komai, can kuma ya ce, please Adifatullah, kar mu yi haka da ke. Kin min alƙawari a kowane yanayi za ki amince da ni, sai yanzu da na bayyanar miki kaina za ki canza ra'ayi? Ba haka ba ne Aslam, ba ka san komai a kaina ba. Da ka sani da ba za ka rinƙa bibiyata ba. Aslam ya ce, Adifatullah kenan, na san komai a kanki yadda ba kya tsammani. Don haka ki daina faɗa min haka. Adifatullah ta ce, a'a Aslam, ba komai ba. Na san idan ka ji ni bazawara ce bai zama dole ka aure ni ba. Aslam katse ta yi da cewa tsohon mijinki sunan shi Taufik Nasir, ɗan Nasarawa ne, iyayen shi su kaɗai suka haifa. Yana aiki a kamfani dad ɗinsa. Haka ne? Cike da mamaki Adifatullah ta ce, haka ne. Aslam ya ce, auren dole aka yi miki, asali ma baki san da bikin ba sai ranar ɗaurin aurenki. Iyayenki ba su so hakan ba, dan saboda kar su rasa muhalli suka amince da auren ku. Watan ki 6 a gidan cike da gadara da cin mutunci ya ce ya sake ki ba tare da kin masa komai ba. Zagi, hantara, cin mutunci, cin zarafi. Haka kika kasance cikin gidan Taufik. Haka ne? Kuka ne ya suɓucewa Adifatullah tana faman girgiza mai kai tamkar yana ganin ta, cike da muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, please, ki yi haƙuri, kar ki kuka. Na san kina so na Adifatullah. Abubuwa da dama ne za su hana ki kin karɓar soyayyata, na san da haka. Za ki yi tunanin ni saurayi ne ban taɓa aure ba, ta yaya zan auri wacce ta taɓa yin aure? Za ki yi tunanin iyayena masu hamshaƙin kuɗi ne, ke kuma iyayenki ba su da komai. Please, ina so ki sa a ranki za mu kasance cikin farin ciki da ƙaunar juna. Kuma ki sani, mahaifana sun san saboda ke na zo ƙasar nan. Please Adifatullah, ki amince da ni. Ki manta baya. Share hawayen da dai ta ce, shikenan, za mu yi waya yanzu, kaina ke min ciwo. Ba tare da ta jira me zai ce ba ta katse kiran, sai yanzu ta tabbatar da Aslam shine masoyinta na haƙiƙa. Soyayyarsa da ƙaunarsa shine take ƙara ninkuwa a zuciyarta. Bash kallon Ramadan ya ce, abokina, kar ka damu, yau zan kira maka babe ɗin nan, wallahi za ka ji daɗinta yanda ba ka tsammani. Kai ka fara tarayya da ita ba za ka yi kai ka fara tunanin kai ka fara tarayya da ita ba za ka yi tunanin dawowa da matarka ba. Ka tambayi Big Show ran da ya ɗana ta, wallahi ranar kusan cika gidan nan ya da ihu saboda ta iya sarrafa namiji. Ramadan cike da shauƙi ya ce, abokina, daina faɗa min, please just call her. Bash ya ce, ba ka da case, bari na kira ta, na san ko na kira ta yanzu ba za ta zo ba sai bayan Magrib gari ya fara duhu. Ramadan ya ce, babu case, in har za ta zo ai ni ya wadatar. Ba tare da ɓata lokaci ba Bash ya kira Humaira, nan take ta shaida masa cewar bayan magariba za ta zo. Katse kiran yayi ya ce, ta ce za ta zo but sai after Maghrib. Lumshe idanuwa Ramadan ya ce, bari na kwanta na yi bacci yanda Zan ga Magrib ɗin ta gabato shaf-shaf. Yanzu na ga ƙarfe 5:30 ko? Bash ya ce haka ne, amma ba ka yi la'asar ba fa. Ramadan kwanciya ya ce bari kawai na haɗa da Magrib ko da isha'i. Bash ya ce kai abin naka ya yi yawa. Ga bin matan banza, ga rashin yin sallah a kan lokaci. Tsaki Ramadan ya ce amma ai ina yi ko? Sai dai ka ce ba na yi lokacin da ake buƙata. Girgiza kai Bash ya tashi ya fita zai je ya siyo musu abinci. Humaira kuwa sai rawar jiki take saboda yanda Bash ya bata labarin abokin shi gwani ne wajen iya soyayya. Ta san yau za ta kasance cikin farin ciki da annashuwa. Amma abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Yanayin yadda gabanta ke tsananta faɗuwa, amma sai ta basar. Sai take gani kamar saboda ba su saba haɗuwa da abokin Bash ba ne, shi yasa kuma gashi ya faɗa mata ɗan gayu ne ajin ƙarshe. Bayan Magrib direct gidan su Bash ta nufa, tana shiga ɗakin Bash ta gan shi kaɗai. Hugging ɗinsa ta je ta cike da ƙaguwa ta ce ina abokin naka? Bash dariya ya mata ya ce me kike ci na baka na zuba? Kar ki damu, yana bayi watsa ruwa yake yi. Kiss ta masa a kumatu ta samu waje ta zauna. Bash kallon ta ya ce bari na fita na bar ku ko? Gyaɗa kanta ta ce shikenan sai an jima, ai zan maka waya idan komai ya kankama. A hankali Bash ya ce motar haya kenan. Humaira bata ji me ya ce ba ta ce me ka ce? Bash ya ce babu komai, kawai ina magana ni kaɗai ne. Gyaɗa kanta ta yi ta ce sai mun yi waya. Bash fita ya samu ɗakin kusa da shi ya shiga ya zauna, shi da mai ɗakin suna hira. Ramadan tun da ya ji muryar mace ya tabbatar da baƙuwarsa ce ta zo. Cike da zumuɗi ya rinƙa sauri, yana gama wanka aka ɗauke wuta. Tsaki Ramadan ya ce Najeriya kenan. Fitowa ya yi ba tare da ya saka komai a jikinsa ba. Humaira kuwa tun da Bash ya fita ta cire kayanta kaf tana faman shafawa kamar tsohuwar mayya. Jin an buɗe ƙofar bayi ya sa ta lalubar hanya ta taho inda yake. Rungume sa ta yi, tuni Ramadan ya ji wani irin shock saboda ba kaya a jikinsa. Ƙasa suka yi ya ɗauke ta sai kan gado. Kissing ɗin juna suka fara yi, aiko sai ga shi an dawo da wutar NEPA. Suna haɗa idanu suka saki junansu cike da tsoro da fargaba. Musamman Humaira ta rasa yadda za ta yi. Ramadan ya rasa me zai ma Humaira ya ji daɗi, tuni dabara ta faɗo masa. Ya ɗauki wayarsa zai fara mata bidiyo, Humaira kanannaɗe jikinta ta yi da bedsheet tana ƙoƙarin ɓoye fuskarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.